Yayi wani abin kunya. Gida ne nan, nan kuma shagonsa ne. Sai nuna shi yana da son yara. To akwai jariri da aka haifa a gidan, sai ce yara a ɗauko wannan jariri, sai a bashi shi. Ita uwa da ta saba tana ganin abin arziki ne, duk lokacin da za ta yi aiki sai ta bayar ce ku kai shi wajen. Irin waɗannan labaran suna da, wato me zan iya cewa, akwai kyamata ma a ji ana faɗin su, amma akan kawo su in an yi don mutane su yi taka tsantsan, musamman mutanen wannan lokacin sun yi lalacewar da ba irin mutanen jiya ba ne. Shi yasa a yanzu a halin da ake ciki, shawarar da muke ba wa mutane, babu wani mutum da zaka bari ya sake da yarka ko matarka. Duk wanda zai sake da matarka ko yarka bai wuce wato kai kanka ba. To in kai kanka din ne ma an samu uban da ya je zakewa yarsa.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Muna cikin wani zamani a yanzu da aka cirewa mutane kunyar surukansu, bal ma har da kunyar iyaye, ta yadda zaka ga mutum surukansa tsakanin shi da su babu wata yakana, babu wata kunya. Inda ake baro abin tun daga wajen aure, za a zo a ce a ajiye kujeru, nan kujerar uwa amarya, nan ta uban amarya, haka ne ko? Nan ta ƴan uwa, nan ta ango, nan ta amarya. Sai ango da amarya su tashi gaban iyayensu suna rawa, suna rungumar juna. Kaga tun daga nan ba mutunci a tsakani. Ka riƙa rungumar ƴar mutum a gabansa, ƙarshen rashin mutunci kenan. Har da waɗanda aka nuna su gashi nan ta miƙa baki, ya miƙa baki, an yi kiss kuma a gaban iyayensu. Sai a kawo kayan kiɗa a sa, sai uwa amarya ta tashi, sai ango ya tashi, sai su riƙa rawa tare. Kaga ƙarshen rashin arziki kenan. Da zarar an rasa kunya tsakanin surukai, to fa in rashin arziki ya zo ba za a tausaya juna ba, ba za a yi wa juna sassauci ba. Shi yasa in kuka kula, ko a da idan mace tana mutum iya shege, daga ya ce zai ga iyayenta sai ga ta shiga taitayinta. Shi ma daga ta ce zan faɗi a gidanmu, yana tsoron iyayenta sama da nasa, ita ma tana tsoron iyayensa sama da nata. Da ya je ya kai ƙararta wajen iyayensa, gwanda ya je gidansu. Shi ma da a ce ta je gidansu ta faɗa, gwanda a ce gidansu shi ta je, saboda akwai wannan kunya ɗin. To tun daga wajen aure an cire wannan kunya, sai aka wayi gari kuma aka shigo gidan, mutum zai je gidan surukansa, a gidan surukan nan a shantake, a share abu, a zauna a yi ta kintsa uwar hira, a zo a ajiye teburin abinci, ga uwar miji ga miji, ana cin abinci akan teburi ɗaya da matar. Kowa matar zai je gidan kamar gidansu. Ba ce haramun ba ne, Amma kuma akwai tozarta kunya a ciki. Kamata yi sirkanka ya zama tsakaninka da su akwai sadda kai. Allahumma illa sai idan dama can alaka haka take kafin auren, kamar yar abokinka ka aura ko ƴan uwanku ne dama na jini kuka zama abin nan, shi ma inda dama wani abin sai a dan rage. To idan aka ce an yi wannan saban ta yanda baka kunyarsu ba sa kunyarka, wallahi idan rashin mutunci ya zo ko mai ta maka ba za ka ji kunyarsu ba, in ta hada da su ma sai kai. Shi sa duk inda ka ji an ce ga wani siriki ya zazzagi iyayen matarsa, inda za ka bibiya za ka samu irin wannan tun baya saka sakaci ya rena su. Shi sa kai kanka in kana neman aure ka riƙa ɗare ɗare da surukanka, kakka bari kunya ta fita tsakaninku. Kunya tana da muhimmanci. Fitar kunya tsakanin surukai tana iya bayuwa ga zai kalli uwan matarsa ido cikin ido, ta kalle shi ido cikin ido. Idan ba su da addini ana iya samun alfasha ta shigo. Da jima wani labari da malamai suke ta bayarwa, ba san mai tushensa ba, amma dai a bakin malamai ake ji, tunda ba labari ne da aka karanta a social media a Facebook an rubuta ba, ko wani dan duniya ya ba da, a malamai ne suke faɗi a wa'azi. Wata mace ta haihu ko sai wato uwar mijin uwarta ta zo gida don ta mata taya ta zaman jego. Uwarta mahaifiya ta zo gidan ta zauna tana taya ta aikin jego. Wata ran ta tashi da daddare za ta je ban daki, ba ta ga mahaifiyarta ba inda take a kwance, tana dubawa sai ta je ta tadda mijinta da uwarta kwance tsirara akan gado suna alfasha. Malamai da yawa suke ba da wannan labarin. Irin waɗannan labaran suna da wato me zan iya cewa akwai kyamata ma a ji ana faɗin su, amma akan kawo su in an yi don mutane su yi taka tsantsan, musamman mutanen wannan lokacin sun yi lalacewar da ba irin mutanen jiya ba ne. Shi yasa a yanzu a halin da ake ciki, shawarar da muke ba wa mutane, babu wani mutum da zaka bari ya sake da yarka ko matarka. Duk wanda zai sake da matarka ko yarka bai wuce wato kai kanka ba. To in kai kanka din ne ma an samu uban da ya je zakewa yarsa, ba ɗaya ba biyu ba an kama. An samu ɗa ya zakewa uwarsa ya mata fyaɗe. An samu mutum ya wa 'yar gidan yayansa ciki, wansa uwa ɗaya uba ɗaya ya mata ciki. Sai ya kuma wa yake magana ɗanwa da ɗan ƙane wanda shari'a ma ta halatta su yi aure a tsakaninsu. To tunda haka ne yanzu ba fa ka da sauran aminci da wanda zaka ce ɗan uwanka ne ya riƙa shiga gidanka. Ƙaninka ba zai shiga gidanka ba, domin matarka ba mahramarsa ba ce. In ya zo ya tsaya ƙofar gida ya sallama, in abinci yake karɓa a bayar ya kai masa, shi ma yaron a ba namiji. Saboda lalacewar zamani. Kwanaki na saurari wani shiri da ko ina ji hukumar Hizba ne da wasu mata haka suka yi, suka ce wata malama ta hakikance cewa mafi yawan mata a wannan lokacin da suke lalacewa, an kai hira da su za su ce ma ƴan uwansu na jini ne suka lalata su. Wata ta ce kanin babata ma. Kaga ai musiba ce babba. Saboda mutane an cire musu kunya, an jarrabu, ko in ce mutane sun jarrabu da kansu da jarabar san zina a wannan lokacin. Da haka babu wani ya kuma makwabci ka bar ɗanka ya fito ga shago can wani gardi, yaro ƙarami sai ya shigo shagonsa ko mace a hana, saboda lalacewar zamani. Da jima wani kolo yayi wani abun kunya, gida ne nan, nan kuma shagonsa ne, sai nuna shi yana da son yara. To akwai jariri da aka haifa a gidan, sai ce yara a ɗauko wannan jariri sai a bashi shi. Ita uwa da ta saba tana ganin abin arziki ne, duk lokacin da za ta yi aiki sai ta bayar ce ku kai shi wajen malam wani, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wata rana aka dawo da jariri, uwa ta ce kawai yaro sai kama ya ta kuka, bata san me ya sami yaro ba. Can an jima yaro sai kama tumbuɗi, sai ta ga yana kilkilo abu daga bakinsa kamar majina. Ta duba ta duba bata gane me ba, ta kira kishi ta tana duba ta ce wallahi wannan manin namiji ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka je aka kama wannan mutum ana duka wajen yan sanda ya faɗi me ya faru. Wai ashe azzakarinsa yake sa a bakin yaron, shi kuma yaron sai zaci nono ne sai ta mamula, da haka yake biyan bukatarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan Allah al'ummar da ta yi wannan lalacewar da wa zaka yadda a yanzu? Da haka ba wani wanda zaka amince ya riƙa kadaicewa da 'ya'yanka, budurwa ce ko yarinya ce karama, babu shi. Duk inda yanda kake da mutum a sa hijabin da matsala ba za ta biyo baya ba. A ce ka riƙa zargin mutane, ka riƙa kallon wanda ba halinsa ba ne da abu, to amma kai taka tsantsan. To a nan Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce ni mutum ne mai yawan fitar da mazi, sai na umarci Miqdadu dan Aswad ya tambayi manzon Allah. Yace saboda ina auren yarsa ne, da kunya kaiwa mutum tambaya akan abin da ya shafi jima'i ko ya shafi hukuncin ahwal shakhsiyya.
Wani abu na jinsi, misali, me zan ce kenan, kai masa tambaya akan abin da ya shafi yana da alaƙa da jima'i bayan kuma kana auren 'yarsa. Ku duba fa alaƙar manzon Allah da Ali. Na ɗaya, kanan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayansa ne, dan wa da ɗan ƙane suke, da babansa da baban manzon Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Na biyu, shi ma ɗan annabi ne, tunda a gidan manzon Allah ya girma. Tun yana yaro, bai fi shekara 10 ba ko 11, manzon Allah ya ɗauke shi ya kai shi gidansa har ya zama baligi, har kuma ya ɗauki 'yarsa ma na Fadima ya aura masa ita. Amma duk da wannan kusancin ya ji kunyar masa tambaya, ya umarci Miqdadu ya je ya tambaye shi. Da haka kunya tana da muhimmanci.